Kwamitin Majalisar Dattawa kan Gyaran Kundin Tsarin Mulki na 1999 ya yi shirin gudanar da taron sauraron jin ra'ayoyin jama'a a wasu sassan Najeriya na kwanaki 2, domin tattara bayanai kan kiraye-kirayen ƙudurin gyara kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda ke ƙarƙashin jagorancin Mataimakin Shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Barau Jibrin, ya bayyana a cikin wani sanarwa da aka fitar a Abuja. Sauraron jin ra'ayoyin al'umma zai gudana a Legas, kudu maso yamma, Enugu, kudu maso gabas, Ikot Ekpene, kudu maso yamma, Jos, arewaci ta tsakiya, Maiduguri, arewaci ta gabas, da Kano, arewaci ta yamma. To a nan kuma tsohon sanatan shiyyar Daura, Sanata Ahmad Babba Kaita, ya bayyana cewa zaɓen 2027 yaƙi ne zai kasance tsakanin talakawa da ake mulka da kuma shugabanni masu mulki. Sanatan ya bayyana haka ne a lokacin da suke amsar 'yan takara daga jam'iyyar adawa ta PDP su 268 da suka haɗa da kansiloli da ciyamomi da kuma 'yan majalisun jiha a zaɓen 2027. A ranar Asabar ne jirgin farko ɗauke da alhazan Jigawa daga ƙasar Saudiyya ya sauka lafiya a filin jirgin sama na Nuhu Muhammad Sanusi da ke Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Hukumar Jin Daɗin Alhazai ta Jihar Jigawa ta ce, jirgin na farko na kamfanin Max Air ya isa da misalin ƙarfe 2:57 na rana, ɗauke da alhazai 549 maza da mata. Daga ƙetare, shugaban ƙasar Sin Xi Jinping ya yi kira ga mazauna wani ƙauyen da ke yankin Nyingchi na jihar Xizang mai cin gashin kai da su rungumi aƙidar 'yan'uwantakar ƙabilarsu da samar da yanayin gudanar da rayuwa mai kyau. Daga fagen wasanni, Rivers Angels ta lashe gasar cin kofin shugaban ƙasa na shekarar 2025 bayan ta doke Nasarawa Amazons da ci 4-2 a bugun fenariti bayan da suka tashi da ci 2-2 a filin wasa na Mobolaji Johnson da ke birnin Legas. A wannan ne karo na 10 da ɓangaren Tosan Blackstone ta lashe kofin. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sunana Salima Bala Yahaya nake cewa bisalam.